Sashen Hausa na BBC a kan mita 31 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji rahotanni daga Iran na nuni da cewa adadin masu zanga-zangar da jami'an tsaro suka kashe ya ƙaru yayin da zanga-zangar da ake yi a faɗin ƙasar ta shiga mako na uku. Ɗan tsohon sarkin Iran da ke gudun hijira wanda ya zamo jigo a zanga-zangar ya ce al'ummar Iran na buƙatar taimakon Amurka don sauya tsarin mulki. Gwamnatin Sudan ta koma aiki a Khartoum, babban birnin ƙasar, a karon farko bayan ɓarkewar yaƙin basasa. Shin kowane irin tsarin mulki ƙasar Rasha ke amfani da shi?
Tsarin Rasha kamar tsari ne na tarayya da ke da wata irin ƙwarya-ƙwaryan jamhuriya. Akwai shugaban ƙasa, sannan kuma minista shine shugaban gwamnati. Suna da majalisu guda biyu.
To za ku ji cikakkiyar amsa a filinmu na amsoshin takardunku, amma da farko ga labarun duniya, sunana Zulaiha Abubakar. Rahotanni daga Iran na nuni da cewa adadin masu zanga-zangar da jami'an tsaro suka kashe ya ƙaru, yayin da zanga-zangar da ake a faɗin ƙasar ta shiga mako na uku. Wata ƙungiyar kare haƙƙin 'yan adam ta Iran mai hedikwata a Amurka ta ce ta tabbatar da mutuwar kusan mutane 500 bayan wasu rahotannin da ba a tantance su ba sun ce waɗanda aka kashe za su ninka adadin da aka sanar. Kamfanin dillancin labaran Iran ya ce an kashe sama da jami'an tsaro 100.
The security forces are also using drones to shoot.
Wakilin BBC ya ce jami'an tsaro na amfani da jirage marasa matuƙa wajen harbin masu zanga-zanga. Duk da katsewar intanet, sashen Fasha na BBC ya samu waɗanda suka tabbatar da adadin. Wani mutum ya ce munin yanayin ya fi wanda ake bayyanawa a fili. Ɗan tsohon sarkin Iran da ke gudun hijira wanda ya zamo jigo a zanga-zangar ya ce al'ummar Iran na buƙatar taimakon Amurka domin sauya tsarin mulki. Reza Pahlavi, wanda ke zaune a Amurka, ya shaidawa kafar yada labarai ta Fox News cewa al'ummar Iran sun ɗauki matakin da ya dace game da alwashin da Donald Trump ya yi na goyon bayan masu zanga-zanga. Ya ƙara da cewa mutane na neman dalilin da ya sa gwamnati ke yi wa al'ummar ta kisan kiyashi. Ya kuma jaddada aniyarsa ta shirin komawa Iran. Donald Trump ya yi kira ga Cuba ta nemi daidaitawa da Amurka kafin lokaci ya ƙure. A shafinsa na sada zumunta ya wallafa cewar kuɗaɗe ko mai ba za su sake shiga ƙasar ba. Cuba ta dogara ne da man Venezuela, yayin da ita kuma take bayar da gudunmawar tsaro. Da yake mayar da martani, ministan harkokin wajen Cuba ya ce tsibirin bai taɓa karɓar wani tagomashi daga ƙasashen da yake baiwa tsaro ba. A makon da ya gabata Washington ta hamɓarar da Nicolas Maduro daga mulki, inda sojojin Cuba 32 suka rasa rayukansu.
Mr. Trump has previously suggested that US military intervention would not
Wakiliyar BBC ta ce Mr. Trump ya ba da shawara cewa ba za a buƙaci sojin Amurka a Cuba ba saboda alamomi sun nuna ta shirya miƙa wuya nan ba da jimawa ba. To kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Mazauna wani yankin birnin Aleppo a Syria na komawa gida bayan shafe kwanaki 4 ana gwabza faɗa tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan Kurɗawa. Unguwar Ashrafieh, wadda mafiya yawan mazaunanta Kurɗawa ne, ta cika da baraguzai da motocin da aka lalata sakamakon lugudan wuta. An samu rahoton kashe mutane da dama yayin da aka baiwa ɗaruruwan mayaƙan Kurɗawa damar ficewa daga birnin. Gwamnatin Sudan ta koma aiki Khartoum, babban birnin ƙasar, a karon farko bayan ɓarkewar yaƙin basasa. Ma'aikatu sun dinga aiki daga jihar Port Sudan da ke tekun Maliya tunda aka fara rikici da dakarun RSF a watan Afrilun shekara ta 2023.
Sudan's Prime Minister Kamal Idris told reporters in Khartoum on Sunday.
Wakilin BBC ya ce Firaministan Sudan Kamal Idris ya shaidawa masu aiko da rahotanni a Khartoum ranar Asabar cewa ya ɗauki alkawarin sake ginin asibitocin da suka lalace, zai mayar da ƙarin hasken lantarki da ruwa da kuma tsabtar muhalli. A watan Mayu sojin Sudan suka karɓe babban birnin gaba ɗaya daga dakarun RSF. Wata sanarwa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar Wato yayin cika kwanaki 1000 ana yaƙin a Sudan, ta ce mutane miliyan 3 da dubu 300 yaƙin ya raba da mahallansu, ko da yake wasu da dama sun koma gida. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filin hikayata, inda a yau za ku saurari labarin ruɗin zuciya wanda Hafsat Batura Muhammad daga jihar Katsina ta rubuta, Aisha Sharbafa ta karanta.
A razane na ɗora hannuwana a kaina na shiga faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku, na bani, na lalace. Buga gudumar da alƙali ya yi ke nuni da an ƙare shari'a. Wasu jami'an prison guda biyu suka iso bakin akwatin da wanda ake shari'a da shi ke tsayawa. Kama hannuwana suka yi tare da ƙaƙaba mini ankwa. Na shiga turjewa yayin da suke ƙoƙarin tafiya da ni. Muryata ta karaɗe illahirin zauren sauraron shari'ar cikin amo na tashin hankali. Na shiga yin magiya ina roƙon alƙali kan ya sassauta mini hukuncin tare da yin alƙawarin ba zan sake aikata laifi makamancin wannan ba. Sai dai da alama bakin alƙalami ya riga ya bushe, don tuna alƙali ya bar wurin yayin da gaba ɗaya idanuwan mutane ke kaina. Wasu na kallo na cike da takaicin halin da na jefa rayuwata, wasu kuma kallon Allah ya ƙara suke jifa na da shi. Idanuwana ne suka sauka akan iyayena tare da 'yan uwana da ke gefe. Roƙon jami'an da ke riƙe da ni na yi kan su bar ni in yi magana da iyayena. Suka matsa da ni wurinsu. Sam, na kasa buɗe baki in yi musu magana kamar yadda na buƙata. Sai ido da na shiga bin su da shi, ina ta rusa kuka. Su ma dukkansu kukan suka yi har da mahaifina, wanda zan iya cewa da girma na ban taɓa ganin shi yana zubar da hawaye haka ba. Yanzu wa gari ya waya, kin cuci rayuwarki Fatima, ki kuma cuce mu tare da tarwatsa mana farin cikin mu. Ina hankalinki ya tafi? Kin yi tunanin zaki aikata irin wannan mummunan laifin kuma ki tsira? Yanzu gashi nan, kin bar mana baƙin taban da har abada ba zai taɓa goguwa ba. Hatta yan uwanki kin ruguza musu rayuwa. Dan ba wani namiji mai hankali da zai iya auren su saboda laifin da kika aikata. Cikin ɗacin rai da ƙuna mahaifina ya maganar, kuka na ya tsananta jin kalamansa. Kallon mahaifiyata ne cikin muryar kuka na furta, "Mama." Sam, na kasa ci gaba da magana sakamakon harshe na da ya mini nauyi. Ita ma da alama tsananin tashin hankali ya sa ta ta kasa yi min magana, sai kuka kawai take sharɓa har da majina tare da girgiza kanta. Mai da idanuwa na yi kan yan uwana da su ma suke ta riskar kuka. Kafin na ce wani abu, jami'ai suka ta ta muka bar wurin. Ina ta ihu tare da tutturjewa. Haka suka jawo ni zuwa harabar kotun. Ina ji, ina gani suka turnuƙa ni cikin motarsu. Aka tafi da ni inda zan fara girbe abin da na shuka. Muna kan hanyarmu ta zuwa prison. Na afka kogin tunanin laifin da na aikata. Usman ya kasance ɗan yayan makwabcinmu, Malam Ibrahim, wanda shi kuma abokin mahaifina ne. A wani zuwa da Usman ya yi gidan yayan mahaifin nasa ne, sai ya ganni. Daga baya ya bayyana mini yana so na tare da burin aure na. Ban yi ƙasa a gwiwa ba wurin sanar masa da cewa ina da zaɓin raina, wanda nake muradin aure. Duk da haka bai rabu da ni ba, sai ma ya sanar da yayan mahaifin nasa. Shi kuma ya tunkari mahaifina da batun. Lokacin da mahaifina ya tuntuɓe ni da maganar, ban yi nauyin bakin sanar masa cewa ni Kabir Kebi nake so ba. Mahaifina ya nuna ya fi mini sha'awar auren Usman. A cewarsa yana da halaye masu kyau, kuma yana da rufin asirin da zai iya riƙe ni, saɓanin Kebi da ya gama karatu bai samu aiki ba kuma ba shi da wata ƙwaƙƙwarar sana'a. Idanuwana suka makance da soyayyar Kebi. Hakan ya sa na nemi bijirewa auren Usman, duk da nusar da ni da mahaifina ke yi cewar auren shi ya fi mini alkhairi, tare da bani misali da ayar da Ubangiji ke nuni da za mu ƙi abu alhali kuma alkhairi ne a gare mu. Usman ya yi nasarar aure na, sai dai har lokacin ba abin da ya ragu na son Kebi a zuciyata. Na kuma sha alwashin sai na yadda na yi Igiyar auren nawa ta tsinke don auri muradin raina, musamman ganin irin mawuyacin halin da Kebi ya shiga bayan rasa ni da ya yi. Bayan kai ni gidan Usman, mutane na taya da son barka. Sai dai a wajena ganin gidan yake tamkar kabari.
Gida
Idanuwana sun shaida kyawun shi, amma zuciyata ke tunzura ni in aikata da hakan.
Chichi
Har bayan sati guda da kai ni, Usman bai samu kaina ba. Ba irin rarrashi na da bai yi ba kan na amince da shi a matsayin miji, tare da yi min alkawarin idan na kwantar da hankali na zan ji daɗin zama a gidansa. Zai tarairaye ni tamkar sarauniya. Duk lokacin da ya ƙoƙarin shawo kaina, ban jin nauyin furta masa cewa ni Kebi nake so, da shi nake son yin rayuwa. Duk da haka bai daina ƙoƙarin shawo kaina ba tare da tabbatar min cewa ba zai taɓa rabuwa da ni ba. A cikin sati na biyu da yin aure, wata rana na ga labarin wata amarya da ta kashe mijinta na yawo a social media. Bayan wasu kwanaki na fara samun labarin cewa iyayen angon sun ce sun yafe mata. Hakan ya yi tasiri sosai a cikin zuciyata. Dama ba wannan ne karo na farko da na taɓa jin mata ta kashe miji ko kuma miji ya kashe matarsa ba. Kuma ban taɓa jin irin hukuncin da aka yanke wa masu aikata irin laifin ba. Zuciyata ta shiga tunzura ni kan nima na aikata hakan kawai. Na san idan na bayyana cewa ba na son mijin nawa dole aka aura mini shi, zan samu sassaucin hukunci. Wataƙila ni ma iyayensa su ce sun yafe mini. Sam ban yi tunanin cewa idan wani ya rawa aka ba shi kuɗi, idan wani ya yi shegen duka zai sha ba. Cike da ƙeƙashewar zuciya na cakawa Usman wuƙa a ƙirji a lokacin yana kwance a saman kujera a falo. Tsoro haɗe da firgici ne suka kama ni ganin yadda yake juya ƙasa cikin tsananin azaba. Jini na ta malala. Ganin irin ɗanyen aikin da na aikata ya sa na arce, ban nufi ko ina ba. Bayan na fito sai gidan su Kebi. Da yake dare ne, cikin sa'a na iske shi a gida. Tun ban sanar da shi abin da na aikata ba. A ruɗe ya shiga tambayata. Lafiya? Ganin yanayina ga kuma jini a hannuwana. Bayan na sanar da shi abin da na aikata, na ce da roƙon shi kan ya zo mu zauna can wani waje sai a ɗaura mana aure daga baya.
Gida Chichi wenye
Kebi ya shayar da ni giyar mamaki. Bayan da ya ce mini shi gaskiya ba zai wannan gangancin ba, ya jefa rayuwar shi cikin haɗari. Magiya na shiga yi masa, ina roƙon shi kan ya rufa mana asiri kada ya juya mini baya saboda shi na aikata hakan. Ni ai ban sa ki kashe mijinki ba. Tuni ma na fara rarrashin zuciyata kan ta haƙura da ke. Kuma ni yanzu gaskiya ba zan ɓoye miki ba Fatima. Wallahi ba zan yi auren ki ba. Tsoron ki ya kama ni tunda har za ki iya kashe mutum, ba ma ni kaɗai ba, ba wani namiji mai hankali da zai iya auren ki in ma kin tsira daga hukunci kenan. Don ko da a ce iyayensa za su yafe miki, to kuwa gwamnati ba za ta ƙyale ki ba. Ina ji ina gani Kebi ya kore ni tare da shigewa cikin gida ya rufe. Ina cikin tafiya ba tare da na san inda nake wurga kafata ba. Sai ga motar jami'an tsaro ta sha gabana, suka tura ni cikin motar aka tafi da ni. Washe gari bayan na kwana a cikin sel, sai ga Kebi ya zo wurina. A nan yake bani haƙuri ya ce shi ne ya sanar da jami'an tsaro don idan ya bar ni na gudu aka neme ni aka rasa, to ya san shi za a kama a ce da hannunsa aka aikata hakan.
mi
Bayan gama duk wani bincike aka kai ni kotu, don yayin Usman sun ce ba za su yarda ba sai an bi musu haƙƙin ɗansu da na kashe. Bayan kama ni dumu-dumu da aikata laifin, aka yanke mini hukuncin ɗaurin rai da rai. Yanzu gashi nan ba ni ga tsuntsu ba ni ga tarko. Idanuwa na sun rufe, na biye wa ruɗin zuciya. Gashi na jefa kaina a komar da na sani. Na rasa mijina mai sona wanda kuma na jefa rayuwata cikin haɗari saboda shi. Ƙarshe ya guje ni. Kai cona, na cuci kaina da kaina.
To a gaishe da Aisha Sharif Baffa da labarin ruɗin zuciya wanda Hafsat Bature Muhammad daga jihar Katsina ta rubuta. To yanzu ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, kuna tare da Zulaiha Abubakar daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta intanet a bbchausa.com.